Ita ce damfara irin ta farko da aka taɓa yi a tarihin duniya ga baki ɗaya. Sannan kuma wannan damfara ta sha bamban da duk wata damfara da kuka taɓa ji. Za ku taɓa jin cewa an yi damfara na cewa an buɗe police station na bugi a wata ƙasa, ko kuma an samu lauya na bugi, ko an samu ɗan sandan bugi, ko kuma an samu wato direban jirgi na bugi wanda zai daina aiki. To amma fa wannan ƙasa ce ga baki ɗaya.
To fa, to kun dai ji damfara mai capacity, wato damfarar da ba taɓa yin irin ta ba. To, assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyan mu da kallon wannan shafi, barkamu da haka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku update masu zafi a kan ƙasashe wato kamar haka. Na farko za mu fara da Najeriya, daga nan kuma za mu shiga Nijar, za mu leƙa Burkina Faso, za mu leƙa Mali, za mu leƙa Chadi, za mu leƙa wasu gurare daban-daban. A taƙaice muna ɗauke da zafafan updates masu zafi kamar yadda in kun biyo mu za ku ji kuma za ku gani. Da farko za mu fara muku da wani rainin hankali da kuma rainin wayo da aka shirya, wato wani abun dariya, wani abun ban mamaki, wani abun ma ka rasa yadda za ka kwatanta shi, wanda aka gabatar da shi a nan Najeriya. Da haka domin ji daga nan abin da ke faruwa, ku biyo mu cikin wannan bidiyoyi. Muna muku fatan alkhairi, ku mana abin da kuka saba, wato ku mana sharing kuma ku danna mana liking. Sannan bayan mun kalla tare da ku, sai ku faɗa mana kuma ra'ayinku akan abin da yake faruwa a comment section. Mun gode, mu je zuwa.
Yi a tarihin duniya. Wannan ita ce damfara irin ta farko da aka taɓa yi a tarihin duniya ga baki ɗaya. Sannan kuma wannan damfara ta sha bamban da duk wata damfara da kuka taɓa ji. Za ku taɓa jin cewa an yi damfara na cewa an buɗe police station na bugi a wata ƙasa, ko kuma an samu lauya na bugi, ko an samu ɗan sandan bugi, ko kuma an samu wato direban jirgi na bugi wanda zai daina aiki. To amma fa wannan ƙasa ce ga baki ɗaya aka haɗe aka damfare ta ba tare da sanin kowa ba. Wato wannan da kuke gani shine Prince Adeniyi Matthew. Sannan kuma ya naɗa kanshi a matsayin wani shugaban wata hukuma ta ƙarya wacce ya ƙirƙira a ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma ya kwashe shekaru yana gudanar da aikace-aikacen shi a cikin ƙasar. Daga cikin aikace-aikacen shi kuma ya buɗe ofis a sakatariyar gwamnatin tarayya da ke ƙasar, wato wurin da duka kowace ma'aikata tana da ofishi a cikin wurin, kamar yadda kuka sani, wato sakatariya ta gwamnatin tarayya. Sannan kuma ya gana da baƙi daga ƙasashen waje. Sannan kuma ya je ya wakilci ƙasar ta Najeriya a wasu taruka na diplomasiya a ƙasashen waje. Sannan kuma yana karɓar bakoncin jami'an diplomasiya na ƙasashen duniya a ofisinsa. Babban abin da zai fi baku mamaki shine an sa mai zunzurutun kuɗi har sama da naira biliyan 1 da miliyan 303 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2026 nan da muke ciki, a cikin kasafin kuɗin Najeriya. Ya salam. Wato ya naɗa kanshi mukamin bugi da takardar fara aiki ta bugi, sannan kuma yana gabatar da kanshi da ofishin shi na bugi, sannan kuma an sa shi a cikin kasafin kuɗi wanda za a ware mai kuɗi sama da naira biliyan 1 da miliyan 303 a cikin kasafin kuɗin Najeriya, duk da cewa ma'aikatar bugi ce. To amma ya aka yi aka gano wannan rahoto? Wato an samu wani tonon asiri ne wanda hukumar da ke da alhakin tattaunawa da 'yan diplomasiya, sannan kuma da abin da ya shafi harkokin ƙasashen waje ta ƙasar, ita ce ta yi korafi akan cewa ta samu rahoton cewa akwai wata hukuma da take aiki irin aikinta, sannan kuma da kalar sunanta, wanda kamin ka ce me sai aka gano wannan wato hukuma wanda shi Prince Adeniyi Matthew yake shugabanta. Babban abin da zai baku mamaki kuma shine hatta hukumar nan mai hana cin hanci da rashawa da ya tattalin arzikin ƙasar Najeriya zagon ƙasa, har ita ya ma zagon ƙasa kuma ya damfara ta hanyar karrama wato gaba ɗaya ciyaman na wannan hukuma da bashi lambar yabo. Wato shi kanshi ciyaman ɗin hukumar cin hanci da rashawa ta ƙasa, wato EFCC, ya karɓi lambar yabo da girmamawa daga wurin Prince Adeniyi wato Matthew a matsayin hukuma mai zaman kanta. Ya salam. To amma dai da ƙarƙashin ƙasa akwai rahoto da yake nuna cewa wato akwai wani babba a cikin gwamnatin tarayya da yake so su raba wa'innan kuɗaɗe na kasafi da aka sa ma'aikatar tashi, wanda ya ce shi kuma ba zai bashi wa'innan kuɗaɗe ba, wanda ta nan ne aka samu sakun saka. Sannan kuma zargi ne yanzu mai girma a ƙasar wanda ake son a yi rufa-rufa tsakanin shi da shi da wannan jami'in diplomasiya din na bugi, wato Prince Adeniyi Matthew. Shin a ganin ku wannan wace irin ƙasa ce da za a haɗe da shugaban ƙasa da fadar shugaban ƙasa, sannan kuma da shugaban hukumar EFCC, sannan kuma da ma'aikatan wato kasafi, da kuma duka ma'aikatan da suke wato sakatariyar gwamnatin tarayya, da kuma wato duka 'yan ƙasar a damfare su a shiri guda? Wannan mutum wace irin ƙwaƙwalwa yake da ita? Sannan idan aka kawo shi dubu dubu da wannan laifi, wani hukunci kuke fata a yanke mashi da wanda suke mara mai baya? Kasancewar daga jin wannan shiri kun san tsararren al'amari ne, ba shi kaɗai yake kitsa shi ba. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga gabas ta tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗu ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Gwamnatin Tinubu za ta karɓi kuɗaɗen haraji a hannun 'yan Najeriya har sama da naira tiriliyan 2.5, wato sama da naira tiriliyan 2 da biliyan 500 a hannun 'yan Najeriya ne da suke fama da fatara da talauci da rashin tsaro da jahilci da rashin lafiya, hanyoyi da rashin abubuwan more rayuwa. Wannan labari ne da ya ja hankali na. Muke samun rahoto, wato a jaridar BBC ta ruwaito cewa gwamnatin Najeriya ta jaddada aniyar ta karɓar harajin sama da naira tiriliyan 2.5 a hannun 'yan Najeriya a cikin wannan shekara ta 2026 ɗin da muke ciki. Kamar yadda kuka sani, wannan shekara ta 2026 ita ce shekarar da talakawan Najeriya suke cikin matsanancin rashin tsaro, matsanancin matsin talauci da rashin tattalin arziki, matsanancin rashin ilimi da jahilci, matsanancin rashin abubuwan more rayuwa da hanyoyi, matsanancin kwanciyar hankali da rashin lumana da ke faruwa, yanda ake kama mutane masu hitowa suna ƙalubalantar gwamnati, sannan suna faɗin albarkacin bakinsu akan halayen da suke ciki na fatara da rashi da kuncin rayuwa. Wanda a ɓangare guda ita kuma gwamnatin ta Najeriya tana ƙara daɗa aniyar ta ta ansa sama da tiriliyan 2.5, wanda ita kuma a ɓangare guda gwamnatin tana shirin karɓar sama da naira tiriliyan 2.5 a hannun 'yan ƙasar a matsayin harajin da za a karɓa na cikin gida. Wato a wurina da wurinka da wurinta da wurin mai ƙosai da wurin mai ganda da wurin mai kaza kaza, masu cikin gida dai, ba wai abin da ake shigo su ba. To abin da muke tambaya a nan shine, wace irin hanyoyi ne su kuma gwamnati suka farfaɗo ma al'umma da su domin su samu kuɗaɗe da har za a tatsa wa'innan kuɗaɗen shiga a hannunsu? Shine wa'innan dai dokokin harajin da aka rattafa ma hannu, wa'inda muka fito muna ta Allah wadde da su a shekarar da ta gabata. To su ne dai ta su ne ake so a ƙara tsoko tsotso jinin al'umma da wa'innan kuɗaɗe domin biyan buƙatar gwamnati. Wanda kowa ya sani, gwamnati al'umma suna kokawa da shiraruwanta, sannan kuma al'umma suna Allah waddai da wasu matakai da gwamnatin ta Najeriya take ɗauka, saboda 'yan ƙasar sun yi imani da cewa wa'innan matakan da gwamnati ke ɗauka ba su ba ne za su kawo musu sauƙi da salama wato a cikinsu. Babban abin da 'yan talakawa suke buƙata shine a mai da tallafin man fetur, sannan kuma a sauke farashin kayayyaki, sannan a tabbatar da samun tsaro, wanda dukansu babu wani abu guda daga cikinsu da gwamnatin ta shi Asiwaju Bola Tinubu ta jaddada ma 'yan Najeriya ko kuma ta samar masu. Babu tsaro, babu tallafin man fetur, sannan babu sauƙin abubuwa. Haka nan dai ake ci gaba da rayuwa. To amma ita kuma dole buƙatar gwamnati sai ta biya ta karɓa kuɗaɗe haraji daga wurin 'yan ƙasa. Shin a ganin ku wa'innan kuɗaɗen haraji da za ku bayar, shin har ga Allah za ku ba da su ne domin ci gaban ƙasar ku, ko za a ƙwace su ta ƙarfi ne domin a muku ta ƙarfi babu yanda za ku yi? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. Sunana John Tech. Za a kulle babban birnin Tehran a ranar Talata mai zuwa, wato 6 ga watan 7 ɗin nan na 2026 da muke ciki. Wato wannan sabon rahoto ne ke tabbatar da ci gaba da shirye-shiryen jana'iza, zaman makoki da binne jagoran addinin Musulunci da Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei. Mahukunta a babban birnin Tehran, wato babban birnin tarayyar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sun tabbatar da cewa za a kulle birnin na Tehran, wanda shine babban birnin ƙasar, saboda a sauƙaƙa zirga-zirga biyo bayan baƙin da za su yi cikowa su yi cincirindo domin shaidar wato jana'izar jagoran addinin Musulunci da Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda za a yi sallar jana'izar sa a babban birnin Tehran na Jamhuriyar Musulunci ta Iran din, wanda daga ƙarshe a ranar 8 ga wata kuma a kai shi Mashhad domin a wato binne shi inda can ne mahaifarsa. Wannan dai na zuwa bisa ga wato hasashen akalla sama da baki miliyan 35 ne za su hallara domin shaidar jana'izar jagoran addinin Musuluncin Iran Ayatullahi Ali Khamenei, wanda za a yi a babban birnin Tehran din, sannan kuma wasu sassa irin su Qom da kuma Mashhad, waɗanda suke da matuƙar tasiri da muhimmanci a ci gaba da wato shirya bukukuwan jana'izar na jagoran addinin Musulunci ta Iran Ayatullahi Ali Khamenei. Tun dai a baya hukumomi a Tehran sun sanar da ranar 4 ga wata zuwa ranar 9 ga wata a matsayin ranakun da aka ware domin ci gaba da shirye-shirye, zaman makoki, binnewa da sallar jana'iza na jagoran addinin Musuluncin da za a yi a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan kuma da makociyar ƙasar ta Iraki, wanda su ma za su yi kwatankwacin irin wannan taro domin nuna wato solidarity da kuma jimamin rasuwar jagoran addinin Musuluncin Iran wanda aka shahadantar a watan azumin da ya gabata. Hukumomi a Tehran sun tabbatar da tsaro, sannan kuma sun tabbatar da cewa za su iya bakin ƙoƙari domin su tabbatar da tsaro a birnin da iyakokin ƙasar, domin bakin da za su iya shigowa a yi wannan biki na wato jana'izar jagoran addinin Musulunci lafiya kuma a ƙare lafiya, sannan al'umma da suke cikin jimami a tabbatar da cewa an tsare masu rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Wannan ba baƙon al'amari ba ne wanda ake tsammanin kamar ma Jamhuriyar Musuluncin za ta ɗaga wannan jana'iza da kuma wannan taro wanda ake ganin ko a yi shi a sirrance. Amma sai dai saboda zaman wannan jana'iza a matsayin irin ta ta farko Da za a iya gani a cikin wa'innan shekarun, wato na wani mutum mai daraja a yankin na Gabas ta Tsakiya da Yammacin Asiya da duniya gabaki ɗaya, wanda ake tsammanin cewa za a samu cincirindon jama'ar da ba a taɓa samun irin shi ba a 'yan wa'innan shekarun a cikin wannan birni gabaki ɗaya. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace, na gode.
Jama'a, jama'a, ashe shekaran jiya kisan kai aka yi a Burkina Faso. Na rantsi da Allah an yi mugun kisan kai a Burkina Faso. Sojojin Burkina Faso sun ce sun kashe 'yan ta'adda fiye da 400 tare da kama babura 250 da bindigogi 353. Sanarwar da ma'aikatar yaƙin ƙasar ta bayar ta ce lugudan wuta da sojojin saman ƙasar suka yi haɗe da farmakin soja ta ƙasa a wasu sassan ƙasar a ranar 30 ga watan Yuni ne suka ba da damar samun wannan nasarorin. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindiga sun yi yunƙurin kai hare-hare da sojoji suka murƙushe ne a washegarin sanarwar katse hulɗar diflomasiyya da Faransa, abin da ke ƙasƙanta zargin hannunta a matsalolin tsaron ƙasar, a matsalolin tsaron da ke fuskanta. Burkina Faso dama ta daɗe tana, ko in ce AES sun daɗe suna zargin Faransa da sa hannu. Kawai Burkina Faso din ta ce ta yanke hulɗa da Faransa fa, shi kenan Macron ya haukace. Su ko a mutu ko a yi rai, ko a mutu ko a yi rai, su suke sai sun fansa. To na rantsi da Allah sai dai ku yi abin da kuke yi. AES nan gani nan bari ce, AES nan gani nan bari ce. Wallahi vive armée AES, vive armée malienne, vive armée burkinabé, vive armée nigérienne. Partagez la direct. Vive le capitaine Ibrahim Traoré, wallahi vive le Assimi Goïta, vive le Général Abdourahamane Tiani. Partagez la direct. Na rantsi da Allah shekaran jiya kisan kai aka yi. Banda na Nijar da aka kashe da Torodi aka musu kisan ƙare dangi. To wallahi kuma wasu a Burkina aka same su aka musu kaca-kaca. Soji wannan 'yan ta'adda fiye da 400 aka kashe 'yan iska. Na rantsi da Allah aka ƙwace babura 250, aka ƙwace bindigogi 353. Allah ka mu maganin 'yan iskan nan. Partagez la direct la famille. Mu mun riƙe ku mun ce Allah. Mu da muka ce AES ba mu isa mu hana ku kawo hari ba. Amma duk shegen da aka turo shi kan hari to bai koma. Wannan laƙada ne. Mun riƙe ku mun ce tawakkaltu ala Allah. Mun yi tawakkali ga Allah, babu abin da zai same mu. Partagez la direct. Matsiyatan banza, munafikai kawai, shaggu masu kurfa.
Yau mun zo ne mu kai ƙorafi ga shugabannin ƙasa masu albarka, surtout ga OPVN. OPVN, les bras armés du CNSP, pour assurer la souveraineté alimentaire au Niger. Fin de citation. Kiran mu gare ku shine OPVN da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. An zo gaba daidai inda talakan Nijar yake son ya gani a ƙas bisa ga abinci ya fara hauhawa. A yanzu ne ba duk talaka ne yake da kuɗi na sayan buhu ba, ba duk talaka ne yake da kuɗi na yin noma a cikin gonar shi ba. Yau mun gani kayan abinci sun fara hauhawa, kayan abinci sun fara tsada. A lokacin gane talaka ba zai tai shi noma gonar shi ba saboda karamcin abin da zai samu abincin da ya ci ya zo ya yi noma. Sai dai ya tai ya yi ga aiki, ya yi ga noma gonar wani ya samu abin da ya ci da gidan shi. To ina noman gidan shi? Noman ya bar ta yi. Kuma kun sani noma shine tushen arziki, surtout a ƙasar mu ta Nijar. Kiran da muka ga OPVN, ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, mun sani an sai abinci da dama an aje shi ko ta ina a cikin ƙasar Nijar, domin idan buƙata ta taso sai a ɗauko wannan abinci a saidan ma talaka da shi da sauƙi. Kun sani 'yan kasuwanmu na Nijar waɗansu ba wai abu suke son su ga talaka ya ci gaba ba, su tsawwalawa suke yi. To abinci ya fara tsada. Kiran mu ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, a hiddo wannan abinci na OPVN, a hiddo shi ko ta ina, a rarraba shi ga talakawa da rahusa da kuɗi kaɗan, domin an saye ne saboda talakawa. Ba a yi irin wancan ba, a hiddo abinci a ce baki Yamai, kamar da muka gani ana hiddowa so biyu ko so uku, a hiddo shinkafa A kai ta Istar Seyni Kountché ana saida ta da rahusa. To mu sani da cewa ba Yamai kaɗai ce ba take da buƙata a cikin ƙasar Nijar. Duk inda région take akwai commune commune. Commune commune ƙin nan, sarki ko maire ya san hakimi ko nawa aga commune ƙin shi. Shi zai kira hakimai na wannan garuruwa, ku zo ku ɗauki abincin naku, kuɗi ga yanda zai kamawa, ga abin da buhu ya kama. Mutanen garin su ɗobo kuɗi su ba da, su ɗauki abincin garinsu su zo su saida garinsu. Haka nan ne muka sani lokacin Baba Tandja ake yi. Amma abinci sai a ce bakin birane ne ake saida shi da rahusa, mutunan karkara bai gani ba. Kenan sai mu ce kamar ayi kitso da kwarkwata. Ya kamata idan lokacin da aka hiddo abinci za a saida shi ga talakawa ga rahusa, to a bar keɓe ta da cewa sai Yamai za a hidda abinci ko cikin birane. A'a, mutanen da suke karkara suna da buƙata, kuma su ne suke noma wannan abinci. Idan ba su ci ba suka ƙoshi, ba za su iya noma wannan abinci ba. Yawanci waɗanda suke iya ba shugaban ƙasa shawara akan harakar talaka masu kuɗi ne, duka daga cikinsu masu kuɗi ne. Ba za su damu ba waɗansu da irin abubuwan da talaka suke yi a cikin karkara. Mu ne a talaka na karkara, mu ne muke sayan buhuhuwa ko da yaushe. Mun san irin abubuwan da muke sha. Yanzu abinci ya yi tsada, muna kira ga gwamnatinmu mai albarka, wannan abinci da aka saye aka ajiye shi cikin OPVN, a hiddo shi a sai dan talakawa da rahusa, wanda talaka zai iya noma ya ci ya sha, kuma ya sai abinci da kuɗi kaɗan, ba da yawa ba. Sannan waɗanda ba su da, akwai waɗanda ba su da ma abin sayan abinci, to ya kamata gwamnati wannan abinci na OPVN a hiddo shi, waɗanda suka ci a raba musu shi kyauta, a raba musu shi. Waɗanda suka ci a hiddo wannan abinci a kashi da rahusa wanda talaka zai gani a ƙas. Wannan shine saƙona a yau. Ƴan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah ya ɗaga darajar Nijar, shugabannin ƙasar masu albarka, Allah ya ba ku nasara. FDS, aikin kuna kyau. Shugabannin ƙasarmu, muna addu'a ko da yaushe, Allah ya aza ku bisa daidai, Allah ya kama ƙasar mu zaman lafiya. Maluma, a ci gaba da alkunutu, abinda kuke yi Allah ya saka muku da alheri. Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya hito ya yi magana, ba ta yi bai sati 2 ba tun bai kawo Yamai ɗin ba an kashe shi. Sojin Niger su fa yan nan partiki la fami ko share. Wanga ɗan ta'adda da kuke gani shine ya yi magana cewa in suka kawo hari yanzu har citoyen ba za su bari ba, za su kashewa a cikin Toro na aron gamar da aka yi. Ga hoton shi nan ya bayyana, an gane shi, iko sun ɗauko hoton shi sun gama da shi, sun kashe da shi. Armée Nigeria c'est pas un n'importe qui. Sojin Niger ba dai yaro ba, na rantse da Allah. Muna tare da ku, a ci gaba da aikin tsare ƙasa. Mu ɗayan ƙasa muna goyon bayan ku kuma muna tare da ku. Maraspe, Allah ya ci gaba da taimakon ku kuma Allah ya kare ku da ikon shi. Sojan Niger c'est pas un n'importe qui. Niger wurin zuwa ne amma ba wurin komawa ne ba. Ɗan ta'adda, ka zo ka kawo attaque Niger amma baka komawa da rayuwarka sai an kashe ka. Yan garan na fa MPT toujours le Niger qui gagne insha Allah. Partagez la direct. In ma akwai wani mai tunani irin nashi, ka yo bidiyo kuma ka taho ka kawo attaque Niger, a kashe ka, a saka shi ka tone a binne ka. Yan garan na fa MPT. Vive le Niger. Ya hito ya yi magana, ba ta yi bai sati 2 ba tun bai kawo Yamai ɗin ba an kashe shi. Sojin Niger su fa yan nan partiki la fami ko share. Wanga ɗan ta'adda da kuke gani shine ya yi magana cewa in suka kawo hari yanzu har citoyen ba za su bari ba, za su kashewa a cikin Toro na aron gamar da aka yi. Ga hoton shi nan ya bayyana, an gane shi, iko sun ɗauko hoton shi sun gama da shi, sun kashe da shi. Armée Nigeria c'est pas un n'importe qui. Sojin Niger ba dai yaro ba, na rantse da Allah. Muna tare da ku, a ci gaba da aikin tsare ƙasa. Mu ɗayan ƙasa muna goyon bayan ku kuma muna tare da ku. Maraspe, Allah ya ci gaba da taimakon ku kuma Allah ya kare ku da ikon shi. Sojan Niger c'est pas un n'importe qui. Niger wurin zuwa ne amma ba wurin komawa ne ba. Ɗan ta'adda, ka zo ka kawo attaque Niger amma baka komawa da rayuwarka sai an kashe ka. Yan garan na fa MPT toujours le Niger qui gagne insha Allah. Partagez la direct. In ma akwai wani mai tunani irin nashi, ka yo bidiyo kuma ka taho ka kawo attaque Niger, a kashe ka, a saka shi ka tone a binne ka. Yan garan na fa MPT.
Idan muka koma ɓangaren jaridu, Musamman muka ɗauki fitacciyar jaridar nan, wato wacce take kawo rahotanni musamman da suka shafi Nijar, wacce ake kiranta da Zinder Base. Za mu ga sun ruwaito cewa ministan lafiya da tsaftar muhalli, Kanar Mejo Garba Hakimi, ya kai ziyara a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni shekara ta 2026 zuwa wasu cibiyoyin kiwon lafiya da ke birnin Tawa. Ya kai wannan ziyara ne domin tantance yanayin aiki da kuma yadda ake gudanar da ayyukan kula da marasa lafiya. A yayin ziyarar, ministan ya duba yanayin aikin ma'aikatan lafiya tare da nazarin yadda cibiyoyi ke gudanar da ayyukansu na yau da kullum, da nufin tabbatar da ingancin hidimomin da ake baiwa al'umma. Ziyarar ta kuma wato baiwa ministan damar gano ƙalubalen da cibiyoyin kiwon lafiya ke fuskanta tare da tattauna hanyoyin da za su taimaka wajen inganta ayyukan kiwon lafiya da ƙara wato ingancin kulawar da ake baiwa marasa lafiya. Wannan ziyara na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na sa ido kan ayyukan cibiyoyin lafiya da tabbatar da samar da ingantattun ayyukan wato jinya ga al'ummar ƙasar. Kamar yadda muke gani, ga shi nan a cikin hoto inda suka gabatar da wannan ziyara wadda take mai ƙayatarwa a ɓangaren jinya. Har ila yau, a cikin wannan jarida ta Zinder Base za mu ga cewa a yau Litinin ne 29 ga watan Yuni shekara ta 2026 ana bikin tunawa da cika shekaru 15 cif da komawar Mai Martaba Sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Umaru Sanda, kan karagar mulki wato karo na biyu. Wannan rana mai tarihi na tunawa da wato komawar Mai Martaba kan karagar mulki a shekara ta 2011 tare da bayyana irin muhimmiyar gudunmuwar da ya bayar wajen tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da bunƙasar birnin Damagaram. Mai Martaba ya shafe shekaru masu dama yana jagorantar masarautar, inda ya zama ɗaya wato daga cikin sarakunan gargajiya masu ɗimbin ƙwarewa da tarihi a Jamhuriyar Nijar. Sakamakon rawar da wato yake takawa wajen sasanta al'umma, kare al'adun gargajiya da kuma inganta zaman tare cikin wato lumana. A saƙon taya murna da magajin garin Damagaram, Mansur Alhaji Amani, ya wallafa, ya yi addu'ar Allah ya ƙara wa Mai Martaba lafiya, tsawon rai da hikima domin ci gaba da jagorantar al'ummar Damagaram cikin wato zaman lafiya, haɗin kai da ci gaba. A bikin na bana ya kuma kasance wata dama ta tunawa da irin gudunmawar da Sarkin Damagaram ke ci gaba da bayarwa wajen ƙarfafa zumunci, kare al'adun gargajiya da bunƙasa haɗin kai tsakanin al'ummar wato wannan yanki. Kamar yadda muke gani wato a cikin hoto, ga shi kamar haka. Idan kuma muka koma jaridar Muryar Nijar TV, za mu ga sun ruwaito cewa Ibrahim Yakuba Ya zama dakta. Wato fitaccen ɗan siyasa kuma mamba a hamɓararriyar gwamnatin Bazoum, Ibrahim Yakuba, ya samu takardarsa ta shaidar zama dakta a harkar kasuwanci, wato Business Administration, a ƙarƙashin jam'iyyar wato Marrakech a ƙasar Morocco. Alƙalin da ya tantance shi ya ba shi babban wato maki. An damƙa wa Yakuba takardar shaidar zama dakta ne a wannan Laraba 1 ga watan 7 shekara ta 2026, kamar yadda muke gani a cikin hoto. Har ila a cikin wannan jarida ta Muryar Nijar TV za mu ga sun ce yadda ministan shari'a Alƙali Aliyu Dauda ya gudanar da ziyara a garin N'Guigmi da ke cikin jihar Diffa domin duba yadda harkokin shari'a ke gudana a yankin. Wannan ziyarar na daga cikin jerin ziyarce-ziyarcen da ministan ke yi a yankunan ƙasar a ƙoƙarinsa na ganin an inganta harkokin shari'a a faɗin ƙasar ta Nijar. Wannan ziyarar ta gudana ne a ranar 30 ga watan 6 shekara wato ta 2026. Nan ko idan muka dawo Nijar Hausa 24 za mu ga sun rawaito cewa waɗannan da muke gani a cikin hotuna wato wasu gungun mata ne kenan masu aikin gona suna jira a ɗauke su aiki a gonaki inda ake biyan su tsakanin sefa 700 zuwa 1000 a rana a ƙauyen Rafa da ke Zinder. Wannan rahoto an rawaito shi da wato ga jaridan Damagaram Magaram. Har ila yau su ma sun kawo wannan rahoto na cewa tsohon ɗan siyasa a Nijar Ibrahim Yakuba ya samu digiri na DBA a fannin gudanar da harkokin kasuwanci a birnin Marrakech na ƙasar Morocco. Idan kuma muka dawo har ila cikin wannan jarida za mu ga cewa an baiwa manyan shugaban birnin Yamai wa'adin zuwa ƙarshen shekara ta 2026 su daina amfani da leda mai laushi. An ɗauki wannan mataki ne domin rage gurɓacewar muhalli da illar leda ga lafiya. Daga ƙarshe wato shekara ta 2026 manyan shugaban wato manyan shagunan da ke birnin Yamai za su daina amfani da leda mai laushi, inda za a maye gurbinta wato da buhun takarda ko ledoji masu kauri waɗanda za a iya sake amfani da su. Har ila yau a cikin wannan jarida za mu ga cewa babban hafsan hafsoshin sojin Burkina Faso ya yi iƙirarin cewa dakarun ƙasar tasa sun kashe sama da 'yan ta'adda 400 a ranar Talata 30 ga watan Yuni shekara ta 2026. Kamar yadda muke gani a cikin hoto nan kuma shugaban AES wato Ibrahim Traore ya karɓi ministocin cikin gida na Nijar, Mali, Burkina Faso sun tattauna kan tsaro, sauƙaƙe zirga-zirga wato mutane da kaya da daidaita dokokin bincike a kan iyakoki domin ƙarfafa haɗin gwiwa na wato AES. A cikin wannan jarida har ila yau za mu ga cewa ministan ilimi ta Nijar Dr. Sharif ta ziyarci aikin gina Watan kwalejin kimiyya ta Yamai. A cewarta, aikin ya kusa kammaluwa kuma yana gudana bisa jadawalin da aka tsara. Haka kuma ana gina irin waɗannan makarantu a Tawa da Zinder. Kenan guraren da ake ginawan ba guri ɗaya ba ne. Idan kuma muka dawo jaridan watan Fitilar Nijar, za mu ga sun ce hukumomi a Nijar sun saki mawallafin jaridan, wato gashi nan sunan da yaren Faransa, wanda ake kira da Sumama Idrisa Maiga, bayan shafe wani wato wuni 2 a hannun jami'an tsaron jan ɗamara na sashen bincike. An cafke ɗan jaridan ne bayan da aka kama wata mata, Ramatu Isaka Haruna, wato tana ɗaukan hotuna a gidan tsoffin shugaban gudanarwar hukumar majalisar dokokin ƙasar, Kanal Mejo Ide Abu Kambe, da nufin tattara bayanai a sirrance a madadin wato wallafin jaridar ita wanda aka dakatar ɗin. A cewarsa, ya yi haka ne a wani ɓangare na aikin bincike da ya ƙaddamar wato a jaridance game da ayyukan tsohon shugaban hukumar ta majalisa. Sai dai a yayin amsa tambayoyin wato jandarmomi, ya ce ya fahimci ya kaucewa ƙa'idojin aikin jarida, abin da ke nufin ya shiga rayuwar Kanal Mejo Ide Kambe. Bayan da ya roƙi gafara, mawallafin jaridar ya yi alƙawarin dakatar da dukkan wani yunƙurin da ya sa gaba game da binciken da wato da ya ce ya ƙaddamar kan tsohon babban jami'in majalisar. Hakan ya sa Kanal Mejo Ide Abdu Kambe ya janye ƙarar da ya shigar a matsayin matakin warware wannan ƙulli cikin ruwan sanyi, kamar yadda wato ita jaridar tashi ta ranar 22 ga watan Yuli ta ruwaito. A nan ko za mu ga sojojin Burkina Faso sun ce sun kashe 'yan ta'adda fiye da 400 tare da kama babura 250 da bindigogi 353. A sanarwar da ma'aikatar yaƙin ƙasar ta bayar, ta ce lugudan wutar daga sojan samar ƙasar suka yi haɗe da farmakin sojan ƙasa a wasu sassa na ƙasar ranar 30 ga wata na watan Yuni da ya wuce suka ba da damar samun waɗannan nasarori. Sanarwar ta ƙara da cewa 'yan bindigar sun yi yunƙurin kai hare-haren da sojojin suka murƙushe ne a washegarin sanarwar katse hulɗa ta diflomasiyya da Faransa, abin da ke gaskata zargin hannunta a matsalolin tsaron da ake fuskanta. Jakadun ƙasashen AES a Amurka sun gana da mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Landau a Washington. Wato Ambasada Bare ta Nijar da Kassoum na Burkina Faso da dai wakilin Mali sun ƙara samun tabbaci daga gwamnatin Amurka za su yi aiki tare cikin yanayi Na darajta juna da mutunta 'yancin gashin kai a ƙarƙashin hulɗa da za a wato amfani kowane ɓangare. A wannan jarida ta Fitar Nijar ta ce mako ɗaya bayan ficewar Nijar daga yarjejeniyar kotun ICC ko CPI a hukumance, Mali da Burkina Faso sun bi sahu a bisa hujjar rashin adalci kotun da suke zargi da nuna son rai a ayyukanta. Wato a ranar Laraba 1 ga watan Yuli, a wani lokaci ne ƙasashen suka ba da sanarwar bin sahun ƙawarsu, wato tawagar AES, wato Nijar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa irin su HRW sun buƙaci Nijar ta canza ra'ayi, sai dai ficewar Mali da Burkina Faso daga kotun ta ICC alama ce da ke nuna abin wato alƙalami ya bushe. Da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, mu haɗu da ku a kashi na gaba.